Dandalin Kannywood. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Dandalin Kannywood. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya ne aka yi ta samun cece-kuce tsakanin Baban Chinedu da kuma shugaban hukumar tace fina-finai na jihar Kano, wato Malam Ismail na Abba Afakallahu. Shi dai Haruna Yusuf, wanda aka fi sani da Baban Chinedu, ya yi maganganu a kwanakin baya waɗanda yake zargin Malam Ismail na Abba Afakallahu da cinye kuɗin marayu. Tun a wannan lokaci aka gargaɗi shi Baban Chinedun kan cewa ya janye maganganunsa ko kuma a gayyace shi gaban kotu. A daidai wannan lokaci Haruna Yusuf ɗin ya ƙara tabbatarwa da duniya cewa shi akan gaskiya yake, don haka babu maganar neman afuwa a tattare da shi. Wataƙila hakan ne ya janwo Malam Ismaila na Abba Afakallahu ya garzaya zuwa kotun shari'ar Musulunci da ke unguwar Hausawa domin a fito da gaskiyar maganar da Baban Chinedu ya yi a kansa. Bayan kotu ta saurari ƙorafi daga mai ƙara, sai ta sanya ranar 1 ga watan 4 na shekarar 2020 domin fara sauraron ƙarar. Tuni dai kotun ta aike da takardar zuwa ofishin Baban Chinedu wanda yake a garin Kano. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.